To bari mu sake zuwa gare ka, Farfesa Samuel Zalanga. A taƙaice, wani irin tasiri zaɓen Donald Trump zai yi a harkokin ƙasashen duniya?
Na ɗaya dai, babban tasirin shine demokradiyya ba tabbataccen hanya ne wanda zaka kare mutuncin ɗan adam ba, domin cikin wannan kamfen ɗin akwai abubuwa da yawa da suka nuna cewa za a iya amfani da demokradiyya a kawo gaba, a kawo rashin mutuncin ɗan adam da sauransu. Demokradiyya za ta yi haka, amma kar ka ce wai kurin kar mutum ya zauna a duk ɓangaren duniya da yake akan cewa demokradiyya kamar wani abu ne wanda kurin don kana da shi kurin shi kenan mutuncin ɗan adam an tabbatar da shi. Na biyu, wani abin da zan faɗa shine akan wannan shine wani abin da na koya, wani abin da wannan zaɓen ya koyar shine ya kamata duk wata ƙasa a duniya ta koya daga wannan, ta koyi wani abu daga wannan zaɓe da aka yi akan cewa su yi amfani da tarbiyya su koya su hana zuciyan ɗan adam daga zarmewa. Domin ni wannan zaɓen ya nuna min cewa idan ɗan zuciyan ɗan adam ba a hana shi, ba a nuna, ba ya amfani da tarbiyya a hana shi zarmewa ba, bai ka girma a Urushalima ne ko ka girma a Saudi Arabia ko ka girma a Brazil ne ko a ina ne, idan zuciyanka babu tarbiyya akwai zarmewa, zaka ci mutuncin, zaka yi wani magana wanda zai nuna ma wani ɗan adam kamar shi ba cikakken mutum ba ne. Ni ba na son haka, kuma ina zaton, ina ganin cewa a duniya ba za mu zauna da mutunci idan mutane suna magana haka ba. Na uku, abin da zan faɗa shine ya kamata ƙasashen duniya masu tasowa su yi kishin zuciya. Ban ji daɗi yadda don mutane suna ƙoƙari su shigo ƙasar nan ana zagin su, ana ce musu kaza da sauransu kamar su ba ma 'yan adam ba ne. Idan ƙasashen duniya masu tasowa za su kimtsa kansu, ya kamata mutane za su iya rayuwa da mutunci da ma'ana, ba lallai ne sai sun ƙauro sun zo wata ƙasa kamar Amerika ana magana ma ɗan adam wanda shi ma an halicci, Allah ne ya halicce shi, amma ana ganin sa kamar wani dabba ne ba. A ƙarshe abin da zan faɗa shi ne kar mutum ya ɗauka cewa addini kullum ana amfani da ita ne domin ta kawo canji a cikin zuciyar ɗan adam. Abin da na fahimta shine bisa ga wannan zaɓe, mutane masu addini za su yi amfani da addininsu domin su goyi bayan abubuwan da zai danne hakkin wani ko kuma zai kawo rashin mutuncin ɗan adam ga wasu mutane. To saboda haka mu yi hankali. Wannan kuma ya shafi kowane addini ne, ba wai ina maganar addini ɗaya ba ne, domin addini zai iya sa mutum ya yi wani abu mai kyau domin ya taimaka ma ɗan uwansa ɗan adam, amma addini kuma zai iya sa mutum ya ci mutuncin wani, amma kuma sam ba zai damu ba don yana ganin shi kurun yana yi domin ya ɗaukaka Allah ne. Duk na ga wannan a lokacin kamfen da aka yi.
To, a Farfesa, kasancewar wannan ne karo na biyu da za a ce ba karon farko ba, shin ana iya cewa Amurkawa ba su shirya wa zaɓen mace a zaman shugaban ƙasa ba idan aka yi la'akari da cewa wancan lokacin ma hakan ya faru? Sai dai a gurguje saboda ƙarancin lokaci.
A ganina Amurka ba za ta taɓa zaɓen mace ta zama shugaban ƙasa ba sai ko sun canja al'adunsu. Na san wannan babban magana ne, amma na dubi wannan abin nan ɗin sosai sosai sosai. Domin mace ko da baturiya ne zai zama ta wuya, zai zama ta da wuya ta ci zaɓe, balle kuma a ce baƙar mata ce ta ce ta fito daga wani ɓangaren duniya. Saboda America suna ganin cewa shugabanci kaman aikin namiji ne, kaman shugabancin shugaban ƙasa.
To Farfesa, muna godiya ƙwarai da gaske da ka kasance tare da mu a cikin wannan shirin.